Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da topic ɗin da yake yawo cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɓuya ko an ɓoye shi a motar dakon kayan abinci a filin jirgin saman Turkiya, inda ya shiga wani ƙaramin jirgi na soji aka fice da shi daga ƙasar saboda tsoron wato harin Iran. Wannan rahoto ya yi trending sosai a wannan watan na August. Duk da cewa wannan rahoton ba bakon abu ba ne, kusan wata ɗaya in ba ku manta ba mun yi tsokaci akan wannan batu. Ko za ku tuna, a cikin watan Julai mun yi shiri inda muka ce Trump ya ce shine farkon wanda Iran za ta kashe. Wanda a cikin shirin mun shigo da hirar da aka yi da Ali Zubairu Abubakar game da wato wasu batutuwa da suka shafi tsaro a ƙasar nan da sauran matsaloli, wanda har yi masa gaba da saƙo game da wasu kalamai da ya faɗi wanda bai dace a ce ya faɗa ba, kamar tsatsauran ra'ayi cewa Afghanistan in ka bar gemu za a iya cewa za a kashe ka, kamar mu a nan in baka sallar jam'i za a iya tsanarka, ko wasu abubuwa makamantan waɗannan. Na yi masa martani da rai jinjina masa akan wasu abubuwa da yake na ƙoƙari wajen wato nuna kishin ƙasa. Ita kanta hira ta ɗaya daga cikin hirarraki mafi tsada, mafi muhimmanci da sai dai wancan kuskure da ya shigo a cikin maganganunsa. Ina ji kun tuna a wannan lokaci muka yi tsokaci game da canja jirgin Donald Trump, cewa Donald Trump ɗin ya samu bayanan gargaɗi daga Isra'ila da wasu jami'an leƙen asiri na Amurka cewa akwai yiwuwar Iran za ta kashe shi, za ta kai masa hari a lokacin da aka gabatar da taron ƙungiyar tsaro ta NATO. To a wannan lokaci ne wannan abin ya faru. Sai dai yanzu inda aka yi abin ya zama sabo shine yadda aka yi shiga ƙaramin jirgin. A wancan lokacin rahoto bai fito cewa an saka Donald Trump a jirgin, wato motar da ke ɗaukar wato abincin jirgin sama ba, sai yanzu bayanin ya fito ta wannan fuska ɗin. Amma ba bakon abu ne abin da ya faru tun a watan Julai kamar da muka ambata muku. Bari mu koma mu ga wani ɓangare na shi wancan shiri, mu ga yadda muka yi tsokaci akan wannan abu. Bari mu saka muku jawaban da muka yi wa Allah a wannan lokaci cikin minti 2 kacal. To Allah muku rahama, kamar da kuke gani mun yi wannan shiri ne tun a ranar 10 ga watan Julai na shekara ta 2026, wato kimanin wata guda da ya gabata kenan, inda muka yi shirin take da "Trump ya tsere daga jirginsa bayan an ce Iran za ta kashe shi". Wannan shine taken headline na shi wannan shiri da ya gabata. Bari mu kalli bidiyon mu ji yadda muka yi bayani akan wannan batu wata ɗaya da ya gabata.
To a irin wannan lokacin mai wahalar, wato mai wahala wanda yake cike da fargaba da rudani, a irin wannan yanayin ne Donald Trump ya fito ya ce ainihin wato shine mutum na farko da Iran ta tsara za ta kashe. Shin wannan wace amsa yake bayarwa? Yana ba da amsa ne game da akasin abin da Amurka take kirari cewa Iran ta kai hari a cikin jirgin, ta kai hari akan jiragen kasuwanci a cikin teku mashigar Hormuz. Wannan shine dalilin kai mata hari. Kenan Amurka ta fara kaiwa Iran hare-hare ne saboda kare Trump daga farmaki ko hana Iran zartar da abin da take wato ƙudurin yi na kashe Donald Trump. Me yasa Iran take ƙudurin kashe Donald Trump? Mun riga mun san cewa a ranar binne, a cikin kwanakin jana'izar Khamenei, rana kusan ta biyun ƙarshe, an ga sun ɗaga tutar jar tuta ta ɗaukar fansa, ana rera waƙoƙin ɗaukar fansa. Ƙarshe Iran ta lashe ta kuma za ta ɗauki fansar kashe Sheikh Ali Khamenei. Amurka ta zargi cewa ko da yake mutane ba sa ganin cewa Iran za ta iya wannan tsauran kan, to amma dai Trump yana jin tsoro matuƙa Iran tana iya kashe shi a matsayin fansar Sheikh Ali Khamenei. Ko san me yasa Trump yake jin tsoro? Saboda abin da Iranawa suke kallo, wanda Trump ya sani, shine abin da suke akai, ba shine abin da mafi yawa muke kallo ba. Da yawa ma abin da muke kallo, domin ba wanda ya san irin Amurka. Mu kai abin da muke gani, Iran za ta ji tsoron in an kashe shugaban ƙasa Amerika, Turawa za su yi taron dangi su shafe Iran. To abin da Trump ya sani, waɗannan Iranawa ɗin galibi yaƙin su ba suna yi ne da manufofi na su rayu ba, suna yi ne dama don su mutu. Kamar sun sayar da rayuwarsu da su da matansu da 'ya'yansu su mutu akan wannan hanya. Saboda duk mutumin da aka ce ma yana faɗa da nufin in ya mutu aljanna zai tafi, yana da wahalar sha'ani da wanda zaka faɗa da shi kawai yana sa ran ya rayu, ya nasara don ya rayu, dan in ka kashe shi ya faɗi. To su ba sa fa kallon mu kashe su a matsayin faɗuwa, kawai su suna da ban nasara ne ko kuma su shahada akan abin da suke akai. To tsoron wannan ne yasa Donald Trump yake kokonto Iran za ta iya kashe shi. To bayan zargin na Donald Trump kuma ga zargi ya fito daga Isra'ila, kamar da jami'an leƙen asiri na Isra'ila suka aikawa da Trump bincike na mai ake cewa leƙen asiri.
Wanda yake kunshe da bayanan sirrin cewa akwai shiri mai ƙarfi na ƙarƙashin ƙasa cewa Iran tana yunƙurin kashe Donald Trump. Menene ne fassara wannan zargin? Ba siyasa bace, akwai wata a ƙasa. An yi taron ƙungiyar tsaro ta NATO a ƙasar Turkiya. Bayan kammala taron, a yanda aka sani a ɗabi'a, Trump zai hau jirgi ne na Qatar wanda kimarsa ta kai kimanin dalar Amurka miliyan 400. Jirgi ne na zamani da aka masa shirye-shirye. Duk da haka, sun gargaɗi Donald Trump kada ya kuskure hau wannan jirgi saboda matsalar tsaro. Ina suka shawarce shi da ɗauko wato Air Force One na Amurka, wanda ya fi wannan kariya, ya fi shi tsaro, duk da yake tsoho ne, shi ya fi cancanta a hau. Ƙarshe dai aka canza jirgi, bai hau jirgin Qatar da ta ba wa Amurka ba, aka hau tsohon jirgi saboda ana ganin ya fi tsaro, ya fi aminci, saboda sun ce akwai fargaba. Wani ya nuna cewa jami'an Amurka bayanansu sun tabbatar musu da cewa Iran a wuya take, za su iya harbo jirgin Donald Trump a duk lokacin da suka samu dama a kansa. Wannan shine dalilin da yasa aka ɗauki wancan mataki. To ba shakka ɗaukar wannan matakin yana fassara mana cewa Amurka cikin ta ruwa kuma a tsorace suke. Wani na ɗaya daga cikin dalilan da yasa suka dawo da hare-hare, saboda sun san ko sun koma sun yi lif, to fa Iran ta riga ta gama shirin yaƙi. Sannan daga cikin abin da nake nazari, suna jin tsoron 2027 da take karatuwa, suna jin tsoron za ta kawo ƙarshen mamayar Isra'ila, daidai da bayanin da Ahmad Yasin yayi da abin da kuma suka sani na littattafansu. A cikin littattafansu, hatta Netanyahu ya taɓa faɗi cewa mulkin su baya wuce shekaru 80, kuma yanzu
Yawa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine hakikanin abin da ya faru tun a wancan lokaci zuwa yanzu, kuma aka samu wani ƙarin bayani cewa ga yanda ya fita a cikin motar ɗaukar kayan abinci a ɓoye. Yanda abin ya kasance kuwa shine, bayan kammala shi wannan taro da aka yi na wato ƙasar Turkiya, lokacin da Donald Trump ya zo fili, aka zo da shi shigo filin jirgi da niyyar zai tafi, akwai tawaga ta 'yan jaridu da abokan rakiya, wanda shi wannan jirgin Air Force One shine babban jirgi da Trump yake hawa shine. To duka wanda zai sa ido akan Donald Trump zai sa ido ne akan wannan jirgin. To sai wannan tawaga ta Trump ta hau wannan jirgi ba tare da Trump yana ciki ba. An ce da yawa daga cikin waɗanda ke cikin tawagar su kansu ba ma su san Donald Trump baya cikin jirgin ba. Sai aka yi dabara ya shiga ita waccan mota wacce take ɗaukar kayan abinci na jirgi, ta taho sai ta nufato wato wannan jirgi ƙarami na soji, kai tsaye ta zo daidai inda za a hau, aka buɗe ya shiga. Kasancewa ita wannan mota tana da tsayi, sannan tana da kusurwoyin da za su katange gefe da gefe, tunda wani mai ɗauka ko wani mai kyamara ko wani mai hange ba zai iya hango shi ba. Sai da aka zo dab da ƙofar jirgin ta yanda kawai shiga zai ta nan ne, tana da tsayi, tana da tudu ita wannan mota. Kawai daga bodin motar ya fito kai tsaye ya taka matattakalar jirgin ya hau ba tare da an gan shi ba. Wannan shine abin da ya faru a filin jirgin saman Turkiya da Donald Trump. To fa Allah muku rahama, bayan tashin wannan jirgi, su kansu tawagar mutanen jirgin an ce sun ɗauka Donald Trump yana ciki, sai daga baya ta bayyana cewa Trump ɗin baya cikin jirgin. To Allah muku rahama, wannan ba bakon abu ba ne. Ba bakon abu ba ne a wajen Amurkawa. Daga cikin salonsu akwai wata ka'ida da kusan daga musulunci suka koyo, shine tawarri. Mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce zai je yaƙi wani guri, sai kuma ya canja. Alharbu khuda. To ta America salon da take yi shine tana wato suna kuma daga musulunci suka kwaikwayi wannan, ko riƙe wannan dabara suke yi, sai jirgin da ake sa ran a shi shugaban ƙasa zai tafi sai ya canja, musamman in sun fuskanto wata barazana. Misali, Bill Clinton a shekara ta 2000 ma ya taɓa yin haka lokacin da zai je Pakistan. An samu bayanan sirri, sun ji tsoro. Kuma wani lokacin ba wani bayanan sirri, kawai tsoro ne irin na mutanen. Wani yana gaskata abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa mutane ne da tajiduna ahrasan nasi ala haya, suna da tsananin tsoron mutuwa, duk wani ƙarfin hali daga suna yi, amma sun fi kwa ɗaukar matakan kar su mutu, matakan kada su mutu, kuma dole a mutu. Da haka Bill Clinton a lokacin da ya je Pakistan, haka shi ma aka nuna jirgi Air Force One zai hau, sannan ƙarshe sai kuma aka sauya da wani jirgin. Duk an zaci wancan jirgin zai hau, amma kuma aka sauya. Duka an zaci yana ciki, amma baya ciki. To Trump shi ma abin da ya faru kenan, kuma ba yau suka fara. Shi kansa Trump ya misali, wataƙila za ku iya tuna a yaƙin Ukraine, ai mun ambaci Biden lokacin da ya ziyarci Rasha, ko za ku tuna? Ba lokaci wadatacce da zan je ko inda muka yi magana akan hakan, amma wanda suke biye da mu sun san sun ga shirin a wata ziyara da Biden ya je lokacin sa ya je Rasha ana tsakiyar yaƙin Ukraine. Kaga ai da ya tashi kai tsaye, afwan, ya je Ukraine kai, na ce wai Rasha. Biden ya ziyarci Ukraine a tsakiyar yaƙi. Da farko dai Biden bai da ya taho ya zo Ukraine ba sai da ya sanar da Rasha, ya kuma nemi alfarmar Rasha ɗin da ta dakatar da hare-hare na tsawon kwanaki 3 a kwanakin da zai wannan ziyara a cikin Ukraine. Kuma Rasha ta bashi lamunin hakan. A ka'ida in ka nemi lamunin mutum ya baka, Ai za ka amince, musamman a lokacin da ake cikin yaƙi. Dole Amurka za ta iya karɓar lamunin Rasha a matsayin aminci cewa ba a saba ba. Amma tare da haka, saboda tsananin tsoron mutuwa da mutanen nasara da tsananin takatsantsan, da Biden ya tashi shigowa Ukraine bai zo a jirgi ba, ta mota ya taho. Kuma ta motar daga wannan ƙasar, an ce har jirgin ƙasa ya hau daga cikin wannan ƙasar ya shiga ta waccan ƙasar. Haka ya ta yi, yana ta dabaru da hau jirgin ƙasa a sauka a koma mota. Haka ya ta kurɗa kurɗa ana dogon kewaye, ya shigo ta Poland a asirce a mota, sannan ya kutso ya shigo cikin Ukraine. Mun yi tsokaci akan wannan tun a wancan lokaci. To shi ma Donald Trump, in kuma kwanta ba wannan ba, a watan January, in kun tuna, wannan January da ya gabata na 2026, ko za ku tuna taron tattalin arziki da aka yi a birnin Davos na ƙasar Switzerland, da aka wani World Economic Forum? Wannan taron da aka yi, mun ambaci makamancin wannan. Donald Trump ya taso a Amurka daga Washington DC, daga filin jirgi da ba zan iya tuna sunan filin jirgin ba, ya dai taso kai tsaye, sai kuma aka ga jirgin duka bai minti 30 ba ya sake sauka, ma'ana ya ƙara dawowa, aka sake sauya jirgi. Aka sake sauya jirgi, ba shi wannan jirgin na Air Force One ba, ya hau wani jirgin, wani something Boeing haka. To wannan abu da ya faru a wancan lokaci, ko da yake ba a alakanta shi da fargabar tsaro ko wani abu, an alakanta shi ne da rikicewar fasahar jirgin, fitilu sun ɗauke, wanda shi ma dai yana da alaka da irin wannan, wato suna jin tsoron mutuwa. Ko da a ce an ga wata matsala shi yasa aka samu gyara, aka zo aka gyara. To ya aka shugaban ƙasa zai hau jirgi? Shugaban ƙasa ba a caji jirgin ba, har ta kai ga jirgi ya hau kan tekun Atlantika, ya tashi daga America zai nufaci ƙasar Switzerland, a wannan guri a saman ruwa jirgin filin jirgi, wato fitilun jirgi su ɗauke. Kaga akwai wato abu biyu yana faruwa kenan. Na ɗaya, ko dai ƙarya ake yi, akwai abin da aka ji tsoro aka sauya jirgin saboda ɓadda kama ɗin, saboda a lokacin ba suna cikin tsakiyar rikicinsu da Rasha da Ukraine, ga kuma wato zaman doya da manja tsakaninsu da Iran. Duk da haka akwai wannan fargabar, domin in har aka duba abin ta fuskar ci gaban Amurka, da wahala a ce za a yi wanda haka za ta kasance. To sai dai kuma ikon Allah, wannan shine akwai ikon Allah, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya hukunta abin da ya hukunta. Ko da sun tsara wa jirgin kowane tsari, dukkan wani bincike da za su yi masa za su ga daidai, sai kuma jirgin ya tashi Allah ya kaddara ɗaukewar fitilun. Wannan yana nuna aya ne ga Trump, inda Allah ya so yana cikin jirgin nan yadda fitilu suka ɗauke, da kowace fasaha ta jirgin ta ɗauke, ƙarshe jirgin ya faɗo da shi da tawagarsa a cikin ruwa. Aya ce Allah yake nuna musu ba su ke da iko akan komai ba, Allah kaɗai shi ke da iko akan komai. Su ma bayu ne gajiyayyu, za su gyara su gyara, Allah su ya halaka zai halaka su da mafi ƙarancin sababi. Da haka shi ne aka koma aka sauya wannan jirgi suka wuce wancan taro. Mun riga mun yi tsokaci a wannan. To daga nan za mu fahimci cewa kusan wannan sauya jirgi salansu ne, salansu ne. To amma wannan abin da ya sa ya ɗauki hankali, ya zo a daidai lokacin da yaƙi ya tsanani tsakanin Amurka da Iran, a wani lokacin da Trump yake cewa zai shafe Iran, lokacin da ake ganin kamar wato babu wani tsoro na Iran da Amurka ke ji, sai ga irin waɗannan abubuwa suna fita. Ba shakka wannan yana cikin dalilin suka sa ya ɗauki hankali. To amma bai ɗauki hankali a san da ya faru ba, saboda wannan sauya jirgi ba zai ɗauki hankali matuƙa kamar a ce an gan shi a cikin motar kayan abinci. Ba shakka wannan shine ƙarshen tsorata, shine ƙarshen tsorata. To sai dai Amurkawa ba sa jin tsoro, ba sa jin tsoro ko ba sa jin kunya a ce sun ji tsoron a kashe su. Ba sa jin tsoron wannan, ba sa jin kunya. Su sun fi jin kunyar a ce an kashe su sama da kunyar a ce mutum ya ji tsoron a kashe shi ya ɗauki matakin kariya ta kowace fuska. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudu. To saboda haka Trump shigarsa wannan motar bai dame shi ba, kuma yana da masaniyar cewa, wato Amurka tana da masaniyar cewa shigar shi wannan motar kayan abincin ƙarshe ba za ta ɓoye ga 'yan jaridu ba, domin tawagar 'yan jarida suna cikin jirgi, za a ga ba gan shi ba, za su fara binciken ya aka bai hau ba. Dole wasu bayanai za su nuna ga inda ya hau, to ta aka yi hau, duk ana sanar da haka, amma ba a damu ba. Su dai kawai almuhimmi ya tsira. Ba sa kunyar abu ta kowace hanya da zai tsira in dai bai mutu ba. Su kunyar su shine a ce ya mutu. Wannan kuma shine ƙarshen kaifin hankali da dabara da wayo shine. To saboda haka Trump ya shiga motar kayan abinci, ya an shigar da shi wancan jirgi na soji, an kuɓutar da shi saboda babbar barazanar da muka ambata a baya ta cewa yana zargin shine mutum na farko wanda Iran za ta kashe. Hakika Donald Trump a razane yake, cikin sai ya ɗuru ruwa, ba wai tun yanzu ba, tuntuni yana ji a ransa, hatta sanda aka yunkurin kashe shi sai ai kaga sai da ya zargi Iran. Shi wala Allah ko wani ya taba gaya mai ne, kasan wala Allah ko suna da ba sa rabuwa da bokaye ko ƙaryar fastoci, ko wala Allah ko ce masa aka Iran ce za ta zama ajalinsa.
Shi yasa yake yawan maimaita Iran za ta kashe shi. Har ma wasiya fa ya bari, ya ce a idan iya aka idan har Iran ta sake ta kashe shi, to ya ba da umarni ga sojojin Amurka su shafe Iran daga ban ƙasa. Hakika Donald Trump ya girgiza, ya razana matuƙa da lamarin Iran. To dama dai ai masu magana sun yi gaskiya da suke cewa duk tsuntsun da ya hana uwarsa bacci, shi ma ba zai yi bacci ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.